Ƙasa 54, continent guda, continent guda bai da droit de veto. Yanzu wannan shi ba adalci ne? Shi na daga cikin adalcin da an kashin hida. Akwai colonisation, kai ka san colonisation ɗan boko, wadda Turawa suka yi, suka zo suka hallaka mutane a ƙasashenmu. Shi ma a zaka ƙasashen mutane a hallaka su, a yi kaca-kaca da su, shi ma wani yana cikin adalci na duniya? Adalci na a zaka iske mutum a gidan shi a ƙasa ta a hallaka shi? Turawa sun ci gaba da ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muka yi salati da tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine mafi alkhairin wanda ya yi da'awa zuwa ga wato hanya wadda take madaidaiciya, shine wato addinin Musulunci. Sannan kuma da alayensa da sahabbansa waɗanda su ta'ala. Bayan haka, na yi makaina wasici da ku da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shine wato abin nema wanda ko buƙata wadda babu wata buƙata bayan ta wadda in an same ta. Sannan shine buri wanda in an same shi ba wani abu wanda ya saura wanda ake buƙata. Kuma idan an rasa tsoron Allah, to an rasa komai. Shi yasa kada ka yi ƙoƙarin gyara zahirinka kaɗai. Gyara zahiri yana da kyau, ka sa riga mai kyau, ka hito cikin mutane, ka samu abubuwa na duniya, yana da kyau ka neme su ta hanyar halaliya, ba matsala ba ne, amma a yi ƙoƙari a gyara ciki. Don saboda wato zuciya idan ba ta da kyau, to komi kyawun suturan mutum aikin banza ne, ko wace irin mota yake hawa aikin banza ne, ko wane irin gida ya mallaka aikin banza ne, ko wane irin matsayi ya samu a rayuwa aikin banza ne. Kai, idan zuciyar mutum ba ta da kyau, ko da ya yi karatu, ba wai karatu na boko ba ko karatu irin wannan na boko na math da physics, hatta da Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ya karanta da ilimin shari'a ta addinin Musulunci, in dai zuciya ta ba ta da kyau, to ba ai komai ba kenan. Saboda ilimi ana son a same shi don ya wato tsarkake maka zuciyarka. To idan ya zamanto kana ɗauke da ilimi baka aiki da shi, to an yi aikin banza kenan. Shi yasa za mu ganin nassoshi da dama suna nuna malaman ahlul kitabi sun canza nassoshi daban-daban, makomar su wuta. Wannan faɗakarwa ce da tsoratarwa ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ka karanta Alƙur'ani ka ki aiki da shi, to kuma akwai wurinka cikin wutar jahannama. Kada ka karanta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka ki aiki da ita, akwai wurinka a jahannama. Kar ka karanta shari'ar Musulunci ka ki aiki da ita, akwai wurinka a jahannama. Da haka ba wai karatu ɗaya ake nema ba, shi ilimi yana da kyau ka nemi ilimi, amma kuma ka yi aiki da shi. Shi yasa da yawan mu, ƙoƙarin mu a yanzu, in ka dibi da yawan musulmi, ƙoƙarin su shine su gyara zahirin su ba batinin su ba. Da yawan musulmi ba ka gane wannan kuma sai ka kusanci mutum ko wata alaƙa ta haɗa ku, ko sai na kusa da shi sun haɗa ma ɗabi'o'insa. In ka dibi rigar shi, masha Allah, akwai kyau. In ka dibi sifofin shi na zahiri, akwai kyau. Mutum ya bar gemu, gemu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ce, ba za a yi suka ga gemu ba, don wannan kafirci ne. Yana da kyau ka bar gemun ka, ka gyara shi. Yana da kyau ka sa sutura mai kyau. Yana da kyau ka ɗage wandon ka, kai hitowa ta musulmi wadda ake buƙata, amma ya zamanto zuciyarka tana da kyau. Amma wannan shine abin da ya muna mi, shine abin da ya muna wuya. Shi yasa da kaga mutane na kusa da kai suna yabonka, to yana nuna kai mutumin kirki ne. Amma in ka ga na nesa suke yabonka su kadai, to yana nuna kai ba mutumin kirki ba ne. Saboda dan adam yana ƙoƙarin kyautata ma na nesa saboda su yabe shi, su yada sunan shi, amma baya ƙoƙarin kyautata ma na kusa saboda bai damu da su ba. Buƙata. Mutum nawa yake taimaka ma kannan wasu, ga kannai ne suna da buƙata yake taimaka musu, saboda waɗancan za su yaɗa sunanai. To ba za ka zama mutumin kirki ba sai ya zamanto kana kyautata ma na kusa da kai. In an ce kuma na kusa da kai suna yabon ka, ba ana nufin duk mutane su yabe ka ba, a'a, ba haka ka zamanto ka gani abin da Bahaushe yake ce ma in dararo ba ka ba gida sai daji. Wannan kuskure ne, ya kamata mu gyara, don Allah ya san kowa. Za ka ga mutum da shi da matar shi alaƙa ba ta da kyau, mata tsakaninta da miji ba ta da kyau. Za ka ga ta yi wata 3 mace ba ta yi magana da mijinta ba, ko wata 6 ko fiye da haka. Amma idan safiya ta waye, in ta fito, in gida 40 suke maƙwabtaka da su, duk sai kaga ta shiga ta gaishe su. Sai kaga duk waɗannan mutanen suna mata shaidan matar kirki ce, amma ta yi wata 6 ba ta gaida mijinta. To ai in su makwabta ba su san abin da yake faruwa ba, Allah shi ya san abin da yake faruwa. Da haka jama'a, mu daina yaudarar kanmu.
Yadda cikinmu, yadda muke ƙoƙarin sayan sutura mu gyara jikinmu, to ai ƙoƙari zuciyar nan ita ma a gyara ta. Allah ya taimake mu. To dan haka dai tsoron Allah subhanahu wataala shine babban buri, babbar wato buƙata wanda ya kamata ɗan adam ya sa gaban shi in yana son yi nasara a duniya da lahira. Khutban mu ta yau tana tattaunawa ne akan wani abu, ko ya zama to a'a, addinin ka ba na Allah ba ne. Wannan dole sai mun fahimce shi. Kaga dai mutanen Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakum dinukum waliyadin, kuna da naku addini, ina da nawa. Domin mi? Domin su addinin da suke bi shine addini na bauta ma gumaka, kafirci ne. Ko kuma kaga mutum bai bin addinin Allah amma yana bin addinin da ya tsara ma kanshi, kamar yadda Turawa yanzu sun bijire ma addinin Kiristanci suka yi imani da shi, sun kawo constitution sun aza, sun ce ita za su bi. Haka zaka ga wani hankalin shi shine addinin shi, tunanin da yake bi, kamar lai philosophe, ba Allah yake bauta ma ba, ba wata constitution yake bi, shi son ran shi shine abin bautarsa. To don haka dan adam ba zai taɓa yiwa bai zauna bai da addini, ƙarya ne. Ko dai kai addini na gaskiya, ko kai naka, ko kai wanda wani ya kirkira ma, ko wanda kai ka kirkira da kanka, dole dai sai an yi ɗaya daga cikin su. To ya ku ƴan uwa musulmi, buƙatar ɗan adam zuwa ga addini, kamar yadda malamai suke cewa, ta wuce buƙatar abinci da abin sha da kuma iska. Kun san kullun abin da ake cewa, sai ku ji ana cewa ai babban abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwar shi shine ruwa. Wannan magana kuskure ce, ba gaskiya ba ne. Babban abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwar shi shine iska. Domin ɗan adam yana iya yayi awa nawa bai sha ruwa ba. Ɗan adam yana iya yin awa nawa bai ci abinci ba. Kana ji ba a wasu ƙasashe akwai grève da ake yi, sai a ce mutum yana yin grève de faim. Ma'ana irin 'yan kaso in an kama su wani lokaci sai su ƙi cin abinci, amma dai ruwa kawai suke sha. To kaga ba a yin grève de soif, saboda soif 'yan awowi na kata lahira. To amma duk da haka dai ɗan adam ban taɓa jin wanda ya grève ba na air, iskan da kake shakawa, domin da iska ya yanke yanzu na kana halaka. Shi yasa Turawa yanzu suke nan suna yin waɗansu makamai a duniya waɗanda idan suka sabka shine za su zuƙe iskan da akwai wannan yanki, nan da nan sai mutane su mutu. To amma wa yamkuruna wa yamkurullah, wannan mu duk ba zai ba mu tsoro ba, dan mun san rayuka mu ba ga hannun bature suke ba ko wani makiyin mu, rayuka mu suna ga hannun Allah. Dan haka dai buƙatar ka zuwa ga addini, ya kai dan uwa musulmi, ta fi buƙatar ka zuwa ga abincin da kake ci da ruwan da kake sha da iskan da kake shaƙa. Saboda shi addini, ya ku ƴan uwa musulmi, yana sa ma ɗan adam natsuwa. Idan mutum yana akan addinin musulunci, ya gane tauhidi, yake bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake bin abin da shari'a ta ce, zaka ga Allah ya sanya mai nutsuwa. Wallahi duk wayonka, duk dubararka, duk kuɗinka, duk mulkinka, duk irin abin da ka samu na jin daɗi na rayuwar duniya, wallahi in dai baka samu imani da addini ba, wallahi baka da nutsuwa. Shi yasa za ku ga kawai mutane mu suna cewa ai nasaru suna cikin natsuwa, suna cikin jin daɗi. Wa ya gaya maka? Ƙarya ne, ba su cikin natsuwa. In babu imani ba a samun natsuwa. Wani sai ce to ai ƙasashen musulmi ana ta kawo hari, ana ta kisan mutane. Haka ne, idan an ka kashe mutum guda a Turai, aka yi attentat, an ka kashe mutum ɗai ko biyu ko uku ko biyar, sai sun fi sati, wata guda suna jimamin wannan abin. Mu kuma saboda Allah ya ba mu imani, sai a kashe mu da dubban mutane, sai kaga hankalinmu bai tashi ba. Domin da ba mu da imani, irin wannan kisa da ake yi a ƙasashenmu, da yanzu da yawan sauran mutane ma sun kashe kansu, su ce bari mu kashe kanmu mu huta. Da haka muna da natsuwa. Abu na biyu, ku duba duk irin sata arzikin da ake yi muna, duk irin yadda Turawa suke son su maida mu talakawa, amma arzikin da suke samu bai ƙara musu komi sai talauci da son duniya. Ba wai samun arziki ke sa ka samu natsuwa ba, a'a, Allah ne ke ba da natsuwa. Yanzu zamanin ga da muke ciki, in ka tai ƙasashen Turawa, sun saci arziki mai yawa, amma suna cikin tashin hankali. To balma ƙasashen mu, masu kuɗi a ƙasashen mu sun fi tsoron talauci. Sai ka iske talaka ya samu abinci ya kai ma iyali ne ya yi bacci, shi kuma mai kuɗi sai an buga can, can an ce akwai kaza kaza kaza, can an ce akwai kaza kaza kaza. Kullun tsoron shi kai dai asara kar ta same shi. Kai ka isa ka hana kanka asara ta same ka? Allah ce sai ta same ka? Wallahi baka isa ba. To zaka ga cewa duniya kana samun ta ne kuma tashin hankali na karuwa gare ka.
Saboda ana zuwa tambaya, ana son a samo riba wancan wuri, ana son a yi kaza, ana son a yi kaza, kuma kana jin tsoron a yi maka illa. Dan galibi in ba yanzu da ba da duniya ta lalace, Turawa suka kawo zancen a ɗauki mutum a kawo kuɗi. In ka ji an haɗa gidan mutum, dama mai kuɗi na, ko a birni ko a ƙauye, talakawa bai zuwa gidan shi. To don haka ba a samun natsuwa sai an yi imani da Allah, imani na gaskiya. Wannan kuma alƙawari ne na Allah. Allah subhanahu wata'ala ce: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Duk wanda ya aikata aiki nagari kuma shi na da imani, Allah ce to za mu bashi, wato za mu rayar da shi rayuwa ingantatta mai daɗi. In an ce rayuwa ingantatta mai daɗi, ba shine a baka mulki ba. Fir'auna ya samu mulki amma bai rayuwa mai kyau ba. Ba shine a baka maƙudan kuɗaɗe ba. A'a, Ƙaruna ya samu kuɗaɗe amma bai rayuwa mai kyau ba. In Allah ya ga dama, in kana da imani kai yi aiki nagari, in ya baka mulki za ka yi rayuwa mai kyau. Annabi Sulaiman alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim, Allah ya bashi mulki kuma ya bashi mi annabta. To in akwai imani, in mulki ya zo, to sai shi ƙara gyara wannan mulkin ɗin. In akwai imani aka samu dukiya, sai shi ƙara gyara wannan dukiyar ɗin. To mutum kuma ko da bai da dukiya mai yawa, in dai yana da imani yana aiki na gari, sai Allah ya gyara mishi rayuwar shi. Mu nan duniya abin da mun ka ɗauka shine kuɗi su ne ni'ima. Da kaji an ce wane yana cikin ni'ima, wai ma'ana ya samu kuɗi. To mutum nawa adda kuɗi bai iya hitowa waje? A ɗauki kuɗin nashi a baka, kai ma a kai ka cikin gida ko hitunci. Mai kuɗi nawa akwai yayi paralyze, rabin jikin shi ya shanye? Mai kuɗi nawa ma ai wanda adda paralyze ta jiki gaba ɗai, daga wuya zuwa kai ne kawai ke aiki? Mai kuɗi nawa akwai a rayuwa kuɗin da a hannunsa dama ba ma nashi ba ne, kai kana ganin nashi ne? Yau da yawan mutane da suke mu'amala da bankuna suna cin basussukan da an hana. Kana da jarinka kuma ka ce dole sai ka je ka ƙaro bashi. Shi yasa Turawa yanzu in ka tai Turai, kafin ka samu mutumin da ba abin shi bashi akwai wuya. Komi bashi ne Turai. Kar ka sa tsammanin don kaga motoci da gidaje, duk in ka bincika ko ne ana bi ne bashi. To munan wannan abin ya zo ya faɗo, kana da jarin miliyan 200, banki ya ce zai baka biliyan 1. Baka haƙuri, banki bai san lokacin da Allah ya baka miliyan 1 ba, miliyan 2 har sun ka kai 200. In wani kasuwanci za ku yi, a haɗa kuɗin a yi kasuwanci, amma ba a cewa sai an yi mu'amala ta riba, ba a kai labari. Shi yasa ƙarshe sai a wayi gari da mutum ya mutu, ana zuwa a ce za a raba gado, sai a ce a'a, ai duk takardun gidajen shi suna banki. Banki ma ta biyo shi sauran bashi, motocin a sa kasuwa. Ko da aka jima ƴaƴan shi in ba ƴaƴan ba, har da gidan da za su kwana ciki sai su rasa. Ina arzikin yake? To dole natsuwa, in kana son ka samu natsuwa sai ka yi imani da Allah, ka yi aiki na gari. Mutum nawa da an hankata sai a ce ai masu kuɗi suna da suna jin daɗi. Ka san yadda yake rayuwa tare da matar shi? Ka san yadda yake rayuwa tare da ƴaƴan shi? Kai baka da kuɗi amma kana da ƴaƴa guda 10 ko 15, shi ko wancan yana da kuɗi. Kai kuma ƴaƴanka guda 10 ɗin nan ko 15, daga wato wanda yake yana da aikin tela, yana aiki, yana ɗumki, sai kuma wanda yana noma, sai wanda yake kiyo, sai kaza. Cikin ƴaƴanka guda 15 babu mai zaman banza. Shi ko wanga yana da kuɗi amma duk ɗiyan shi ba wanda ya iya wani aiki, saboda suna jiran shi mutu a kwashi ganima. To ina natsuwa take wanda ana jiran rayuwa ta ta ƙare a kwashi abin da ya aji? Sannan ba wanda ya iya wani aiki, ba wanda ya iya aikin hannu, ba wanda ya tsaya ya karatun addinin, don ba wanda ya tsaya ya karatun boko, don duk shirme da suke gani kuɗin suke so su kai gare su. Shi yasa bai damu da karatu ba, karatun boko da karatun addini shi duk shirme ne a wajen shi. Ya sha giya ta, ya yi zina, ya yi lalata, shi ya yi abin da ya ga dama. Yanzu wannan har natsuwa ce? To a gurguje saboda lokacin mu bai da yawa, ya ku ƴan uwa musulmi, shi addini daga cikin wato hikimomin addini, shi addini yana tantance ma ɗan adam dalilin da yasa Allah ya halicce shi. Ba shi yiwa a yi abu babu manufa, ƙarya ne. Bature da ya yi salula, daga cikin manya-manyan manufofi shine a yi waya daga nesa. Da salula ba a yin waya da sauran 'yan uwan shi mutane, shi ne babban dalili. Mota an yi ta da shi ko ta ɗauki kaya, in mota ɗauka kaya ce, ko ta kai ɗan adam inda za shi. Ba a yi mota ba haka kawai babu wata manufa, kawai an ka ce an yi ta gata nan sagaga. To sai Allah halicci ɗan adam. Da Allah halicci ɗan adam, to shi kenan duk Allah ya yi waɗannan abubuwan haka kawai banza. Ni ka ɗauki Ubangiji? A'a, Allah ya yi ka don saboda wata babban manufa, shine ka zo ka yi addini akan tauhidi, akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ka bauta ma Allah akan basira, haka koma zuwa ga Allah ka samu aljanna. Shi yasa Allah yake yin as-su'al al-inkari, inji malaman balaga. Allah ce: "Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan?" Yanzu kuna tunanin mun halicce ku haka kawai ba don wata manufa ba, don wasa? To ka wannan sai Allah subhanahu wataala ya ce: "Wa annakum ilaina la turja'un." Kuma ba za ku kuma zuwa gare mu ba. A'a, Allah da kanshi na ya tsarkake kanshi, ya ɗaukakar da kanshi daga irin wannan abin wanda bai dace ba. Sai Allah ce: "Fata'ala Allahul malikul haqq." Allah ya ɗaukaka, mai mulki na gaskiya. Kenan Allah ba zai yi abubuwan da ba su dace ba. Shi yasa a wani wuri Allah ce: "Ayahsabul insanu an yutraka suda?" Dan adam yana jiran yanzu a bar shi shi kawai, ba za a umarce shi ba, za a hane shi ba. Allah shi yi ka. Yau ko bawa dan adam mutun ya je sayo irin waɗanga bayi, to bawan da ka sayo dole na ka umarce shi, dole ka hane shi. Kai ba bawa ba, duk da yaro wanda ga aiki ƙarƙashin ka, shagonka, to dole sai ya maka biyayya. Matarka sai ta yi maka biyayya, ɗanka sai ya maka biyayya. To waɗanda fa ‘yan adam ne fa irinka. To ya ga wanda ya halicce ka, ka ce a'a, ga doka ta ba za ka bi ba, kuma ka ce ba zai sa ka wuta ba? To ka hi ƙarhin ba za ka mutu ba ne, ko ka hi ƙarhin in an ka turo mala'ikun mutuwa su zo ɗaukar ka za ka hana kanka? Ko ka iya hana Allah ya tayar da kai kiyama? Ko ka iya hana Allah ya maka hisabi? Ko kana iya hana Allah ya sa ka wuta? Ka tambayi kanka. Don haka mutane a daina girman kai. In an ka ce ga abin da Allah ya ce, ko ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisi kuma ya inganta ya tabbata, kai hattara. Gakka ce mu ba mu yi, mu babu wanda ya isa. Wannan dan adam kanshi, su malaman da kaji suna wa'azi ba magana su ta ba, magana Allah ake zance. In dai ta tabbata magana Allah, to gakka ce zuwa suka, don ka kama hanyar halaka. To don haka addini yana nuna maka dalili, ya tantance maka dalilin da yasa an ka yi ka don ka kama wannan hanya. In ba haka nan ba, to akwai matsala. Sannan kuma ya ku yan uwa musulmi, addini ne yake tsara ingantattar rayuwa tsakanin mutane. Da addini ne kake gane ya za ka yanzu misali alaka tsakankanin mutane, tsakanin ɗa da uba, mata da miji, shugaba da talakansa, wa da ƙane, makwabci da makwabci, duk wata alaka, kai hatta alaka tsakanin ƙasa da ƙasa, yanki da yanki, fami da fami, duk addini ne yake tsara yadda za a yi. Shi yasa lokacin da Turawa suna cikin duhu, suna cikin jahilci, da suka je Andalus, Andalusi, ƙasar Spain, lokacin da musulmi na mulki, daula ta musulmi ita ce ke da jagoranci na addini a wannan yankin, ita ke da jagoranci na ƙere-ƙere da cigaban duniya. Turawan Faransa lokacin nan ba su da wata doka, sai suka tafi suka samu wani littafi, At-Tabsira na Ibn Farahun Al-Maliki, sai suka ɗauko wannan livre kin na wato shari'a, suka tarjama shi. Kashi 90 cikin 100, 90% na wano kanunu ahwali shakhsiyya, wato ilimi dokoki na zamantakewa na ƙasar Faransa, duk da nan an kaɗe musu. Ba ni ni faɗi ba, ka ka ga marubuta su gaya maka yadda an kai Turawa suka ɗauko shi, ko a wace shekara da kaza da kaza, ƙa'idodi suna nan. Shi yasa da wato ilimin zamantakewa da kanun ahwalu shakhsiyya na Faransa da na musulunci, sai ka iske dan bambancin kaɗan na, don daga musulunci an ka ɗauko shi, ba su da. To in babu addini, ba za ka san haƙoƙin mutane ba a kanka, ba za ka san haƙƙinka ba, haƙƙin Ubangijinka wanda ya halicce ka, ka ba shi haƙƙin shi, kuma ba za ka san haƙƙin bayi ba, ka ba su haƙƙinsu. Ya ku ‘yan uwa musulmi, addini shine yake aza tubali, yake aza dokoki na adalci, cikakken adalci. Duk adalcin da ka ji ana cewa ai akwai adalci, Turawa suna da adalci, ba haka nan ba ne, ƙarya ne. Adalci shine adalci na addinin musulunci. Musulunci shi yake kira zuwa ga adalci. Turawa ba su da adalci, ba su kira zuwa ga adalci. Wani na iya cewa to ai ƙasashen su ga tsari can ana yi, ai kaga komi da yake tafiya. Kana kallon shi ne a karkace. Za mu baka misalai da dalilai da yake lokaci ya tafi. Wato ƴan uwa musulmi, duk da yake mu musulmi da ake cewa ba mu adalci, matsalar musulunci shi yana cewa a yi adalci, sai ka bambanta tsakanin musulunci da musulmai. Rashin bambantawa tsakanin musulmi da musulunci shi ya ja muna matsala. Shi musulunci daban, musulmi daban.
Musulunci addini ne, shi kuma musulmi wanda ya ce yana addinin, wani ma kafiri ne, munafiki ne ya shigo ce shi musulmi ne, ashe ba musulmin ba ne. To in yadda ya tabargaza ba a maida ta zuwa ga addini. To rashin bambantawa tsakanin wannan ya ja mana matsala. Sai a ce ai ƙasashen musulmi ga sunan en désordre. En désordre laihin wani? Musulmi suna shan giya, kamin ayar da ta ce ai ko hadisin da ta ce a sha giya. Musulmi suna zina, kamin ayar da ta ce a yi zina ko hadisin da ta ce a yi zina. Don haka musulunci daban, musulmin ne suka ƙi aiki da musuluncin, kuma sai ana danganta tawayar zuwa ga addini. Wannan kuskure ne. Su kuma Turawa, kana ganin su suna ta akan adalci, akan kaza, akan kaza. Wannan adalcin nasu ƙarya ne, ba adalci ba ne. Bature bai taɓa yin wani abu daidai ba don Allah, don bai yarda da akwai Allah ba, ba ruwa ne da kiyama. Me shi yayi imani haka ne za a yi a samu duniya, shi yasa yake respectan dokokin duniya, kuma dokokin duniya a ƙasar shi kawai. In babu addini, babu rayuwa ingantatta. Yanzu kun mana cewa ai Turawa sun kawo dokokin duniya, kai na kai yi imani da droit international. Wannan droit international ƙarya ne. Ina droit international? Bari in baka misalai. Dan boko wanda gajin ya waye yana ganin shi waye, yana malamai musu gane abin da ake nufi ba. A Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda bayan an ƙare yaƙin duniya na biyu an ka yi ta a 1945, akwai droit de veto. Shine akwai ƙasashe guda biyar masu kujerar hawan naki. America tana da guda, Ingila tana da guda, Faransa tana da guda, Rasha tana da guda, China tana da guda. Waɗannan ƙasashen guda biyar in sun ka yadda da abu, to duk duniya in kowa bai yadda ba ma, haka ne abin an yarda da shi. In kuma ɗaya daga cikinsu ba ta yadda ba, to duniya ba ta yadda da shi ba. Yanzu wannan shine adalci? Ashe ɗan adam ya yi wani ɗan adam. Afirka ƙasa 54, 54 pays, ba su da droit de veto guda. Ƙasa 54, continent guda, continent guda bai da droit de veto. Yanzu wannan shi ba adalci ne? Shi na daga cikin adalcin da an kashin hida. Akwai colonisation, kai ka san colonisation ɗan boko, wadda Turawa suka yi, suka zo suka hallaka mutane a ƙasashenmu. Shi ma a zaka ƙasashen mutane a hallaka su, a yi kace-kace da su, shi ma wani yana cikin adalci na duniya? Adalci na a zaka iske mutum a gidan shi, a ƙasa ta, a hallaka shi? Turawa sun ci gaba da mamayar ƙasashen mutane. Amerika ta je ta kai hari a ƙasar Iraki, ta kashe Saddam Hussein. Bush, lokacin Bush ɗa, ba Bush uba ba, dama akwai Bush ɗa, akwai Bush uba. To lokacin Bush ɗa an kai hari, aka je aka kamo shugaban ƙasar Iraki, an ka kashe shi. Shi ma wanga yana cikin droit de l'homme, shi na cikin droit international, shi na cikin adalci. An je an hallaka a wannan yaƙin ɗai a lokacin hida mutum miliyan 2 an ka hallaka. Shi ma wanga cikin droit international, yana daga cikin droit de l'homme, shi na daga cikin tsarin bature adalcin sa. Waɗannan Turawan sun kai hari a ƙasar Libya, sun yi kace-kace da ƙasar Libya, sun kamo shugaban ƙasar Libya an kashe, Muammar al-Qaddafi. Shi ma wannan yana daga cikin droit international, shi ma yana daga cikin adalcin da Turawa suke yadawa a ƙasashe. Amerika ta halba makamin nukiliya wanda in ya zo bai barin ɗan adam, bai barin dabba, bai barin shuka, hatta da ƙasar da sauka cikin ta yana hallaka ta, ba ta amfani. Hiroshima da Nagasaki. Shi ma wannan duk shi daga cikin droit international, duk shi daga cikin adalcin da ku ɗan bokon mu kuke nuna mana Turawa suna da adalci. Turawan nan su suke kitsa 'yan tawaye, su suke ba su makamai, su suke yanzu duk 'yan ta'addan nan na duniya galibi wa yake bayan su? Su suke ba su makamai, su zo suna iske bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba, suna hallaka su. Shi ma wannan duk shi na cikin droit international, duk shi na cikin adalcin da kuke sun ku nuna mana cewa wannan shi ne abin da Turawa ai suna neman adalci. Adalci ƙasashen su na suka yin shi saboda ga ƙasashen su su lalace. Amma mu ƙasashen mu ba su yi muna adalci saboda ba su damu da mu ba. Don haka babban ɗan ta'adda, babban ɓarawo na duniya, babban mugu, babban wanda bai respectan droit de l'homme a duniya bature ne. Ƙarya shike yi, baya bin doka. Wato in ka ga ya bi doka, wanda ka gyara shi. Da haka kada ku zo kuna yi muna ƙaryace ƙaryace. Ku tsaya ku karanta tarihi kuma ku diba da idon basira. Ba mu ce dole sai ka karɓa ba. Tsaya ka yi nazari, ka yi tunani. Shi ita gaskiya son akai ka tsaya ka yi nazari, ka ga shin ya dace karɓa ko bai dace karɓa ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ومن العجز والكسل والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. رب اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.